Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Sadauki Uban Sadaukai, littafi na huɗu, wanda ne Shiraihu Usman ke karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, saboda mu riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, kuma wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. In ba ku manta ba, a littafi na uku mun tsaya ne a inda Sarauniya Duma ta dumfaro garin Duma da dakarun dodanni, ta ce a yanko mata kan Sarki Marganis Salis, inda sarkin yaƙi Kaushatu ya tunzura ya ce ina, babu wanda ya isa ya zo ya ci ƙasarsu da yaƙi suna daga zaune. Nan da nan ya tashi shi da Marganis Salis suka tari ƙofan gari, duk da cewa shi Sarki Marganis Salis ya zo ya tafi shi kaɗai ne ya miƙa kanshi ga Sarauniya Duma domin ta kashe shi ta ƙyale al'ummar shi. To, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yayin da Sarki Marganis Salis da Sarkin Yaƙi Kaushatu suka yi arba da maka-makan dodannin nan, sai suka ji an daka musu tsawa, wata siririyar murya mai daɗi ta ci gaba da ce da su: Ya kai wannan sarki, lallai kai sani cewa a yau ƙarshenka ya zo, ni ce matsafiya uwar matsafa Markisa. Cikin sauƙi nake umartar ka da ka gaggauta hallaka kanka kafin azaba ta tabbata a kanka. Ko da Sarki Kaushatu ya ji haka, sai ya daka tsawa, duk da ba sa ganin mamallakiyar muryar, ya ce, Ke la'ananniya tsinanniya, lalle ki gaggauta tattara dakarunki ku bar wannan nahiya tun kafin kaifin takobi na ya riske ki. Markisa ta bayyana a saman keken dokinta, ta ɓarke dariya sai da ta yi mai isarta, sannan ta ce da su, Wannan kuma wani ɗan kanzagi ne? To koma wane ne kai, ina tabbatar maka ka yi babban kuskure, yanzu kuma za ka fara nadama. Sarki Marganis Salis ya daka mata tsawa ya ce, Ke matsoraciya farar kura, me kike jira ne da mu? Ai cacan baki sai mata, faɗa da cikawa kuwa sai sadauki uban sadaukai. Wannan magana ta Sarki Marganis Salis ce ta yi matuƙar ɓata wa Markisa rai, ta rabka ihu ta yi wa dakarun dodanninta tsawa suka afkawa su Sarki Marganis Salis. Yayin da suka ga haka, su ma sai suka yi ihu suka dumfari dodannin nan. Ko da suka haɗe, sai ƙura ya turnuƙe filin. Shakka babu, in ka ji makaho ya ce ai wasan jifa, to fa hoge ya taka. Ai ko da Sarki Marganis Salis da Sarkin Yaƙi Kaushatu suka haɗe dodannin nan, sai suka ci gaba da saransu ba ji babu gani. Babu abin da ya baiwa Markisa mamaki face ganin yadda makaman Sarkin Yaƙi da na Sarki Marganis Salis ke tasiri a jikin dodanninta. Duk inda Sarki Marganis Salis da Sarkin Yaƙi Kaushatu suka sa gaba, sai dai kaga dodannin nan na zuba tamkar katafila ce ke nome gona. Ƙasan filin ya rine da jinin dodanni, duk inda mutum ya duba sai dai ga gawan dodo. Ko da dodannin suka fahimci muddin aka ci gaba a haka, to Sarki Marganis Salis da Sarkin Yaƙi za su iya samun nasara a kansu. Wannan ta sa dodannin suka yi kuka gami da ƙaraji, suka daki ƙirazansu da hannu, ai sai muggan makamai suka bayyana a hannuwansu. Tsananin girman makaman nan har sun fi dodannin tsayi da girma, da za a ajiye makami ɗaya daga cikin makaman nan a ce wa ƙarti 100 su raba ta da ƙasa, to ba za su iya ba. Ko da Sarki Marganis Salis da Kaushatu suka ga haka, sai Sarki Marganis Salis ya furta wasu dalasiman tsafi, ai sai nan take Sarki Marganis Salis da Sarkin Yaƙi Kaushatu suka rikide suka koma jibga-jibgan mutane, tsawonsu daidai da na dodannin nan. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin dodannin. Ko da matsafiya Markisa ta ga haka, sai ranta ya ɓaci, nan take ta tuma ƙafarta ƙasa ta fara ambatan wasu dalasiman tsafi, cabɗi tsafi gaskiyan mai shi. Ai ko da Markisa ta fara ambatan wa'annan dalasimai, sai dodanninta suka fara faɗuwa ƙasa suna mutuwa, sai da gaba ɗayan dodannin suka mace sannan ƙasa ta fara girgiza tamkar za ta kife. Sarki Marganis Salis da Kaushatu suka ja gefe ganin girgizar ƙasar na kusanto su. Ba a jima da fara girgizar ƙasar ba, wasu jibga-jibgan halittu masu tsananin girma da munin halitta suka fara fitowa ta ƙarƙashin ƙasa.
Su dai wa'innan halittu adadinsu ya kai 1000, girman kowanne ɗaya daga cikinsu ya ninka na Sarki Marganu Salis sau uku. Halittun na ɗauke da mazga-mazgan guduma a hannuwansu, yayin da su Sarki Marganu Salis suka ga wa'innan halittu sai da suka ɗan razana da ganinsu. Ba tare da ɓata lokaci ba halittun suka afka wa su Sarki Marganu Salis. Halittun suka himmatu wurin kawo masu duka da guduman da ke hannunsu, amma su Sarki Marganu Salis sai gociya suke, inda su ma suke saran jikin halittun. Sai dai ko da sun sare su sai dai ga takobinsu ta dishe. Nan fa halittun suka ƙuntata wa Sarki Marganu Salis, ya zamana ko hari ba sa kaiwa sai dai ƙoƙarin kare kansu da suke. Babu abin da ya yi matuƙar ba su mamaki da al'amuran halittun nan face ganin makamansu sun ƙi yin tasiri a jikinsu. Ko da aka ɗau ƙanƙanin lokaci ana wannan gumurzu, sai makaman Sarki Marganu Salis suka disashe suka lanƙwaye. Ba rai na so ba haka Sarki Marganu Salis suka yi wurgi da makaman, sannan suka dunƙula hannayensu suka yi kukan kura suka afka wa halittun. Ai nan take sai yaƙin ya canja salo, domin kuwa Sarki Marganu Salis da Sarkin Yaƙi Kaushatu sai tsalle-tsalle suke suna kaucewa hare-haren halittun, inda lokaci zuwa lokaci suke samu su gabza wa halittun naushi. Duk halittar da Sarki Marganu Salis ya gabza wa naushi sai kaga ta tsandara ihu ta faɗi ƙasa. Bayan sakwanni 5 kuwa sai ta miƙe a ci gaba da gumurzu, ka san jiki da jini. Yayin da aka shafe sa'a ɗaya ana wannan fafatawar, sai gajiya ta fara riskar su Sarki Marganu Salis, ya zama da ƙyar suke iya kare kansu. Ana cikin hakan ne wani halitta ya shammaci Sarkin Yaƙi Kaushatu ya sauke mai guduma a ka. Nan take kan ta fashe fus tamkar an fasa gwanda, jini ya yi tsartuwa. Sarki Marganu Salis da ke ƙoƙarin kaucewa wata hari da aka kawo masa, ya kurara ihu yayin da ya ga haka, sai dai kafin ya rufe bakinsa ne ya ji saukan guduma a bayansa. Sarki Marganu Salis ya durƙushe a ƙasa bakin shi na feso jini. Halittar da ya buga mai gudumar ya sake ɗagawa zai buga mai a ka cikin zafin nama. Sarki Marganu Salis ya sori halittar da iyakacin ƙarfinsa ya maka da ƙasa. Lokaci guda shauran halittun suka ɗaga gudumarsu su ma suka fara yi wa Sarki Marganu Salis lugude a jiki. Kafin wani lokaci har sun yi fata-fata da naman jikinsa, hatta ƙasusuwansa sai da suka koma gari. Bayan matsafiya Murƙisa ta samu nasarar hallaka sarkinmu Marganu Salis, ta shigo cikin birninmu bisa dole, ta hau kan karagar mulki ta ci gaba da mulkanmu, mulki irin ta zalunci. A kowane rana sai Sarauniya Murƙisa ta sanya dakaru sun kawo mata saurayi guda daga cikin samarin ƙasarmu nan, za ta yi lalata da shi. Bayan sun gama ta kashe shi. Wannan ɗabi'a tata ita ce ta sanya da yawa daga samarin birnin nan suka yi hijira zuwa wani birnin. Bayan tsanantawa talakawa da ta yi da tsaurara haraji, haka nan idan zaluncinta ya taso za ta zaga takobi ta shiga cikin gari ta yi ta hallaka jama'a babu laifin fari balle na baƙi. Yayin da muka ga muddin Sarauniya Murƙisa ta ci gaba da mulkanmu, to babu makawa sai ta ƙarar da mu gaba ɗaya. Sai muka yi shiri inda ni da Galadima cikin talatainin dare muka je kogon Boka Musahul. Ko da Boka Musahul ya arba da mu sai ya ɓata ransa ya ce, ai tun da wuri sai da na faɗa wa sarkinku irin haɗarin da ke tattare da yaƙan matsafiya Murƙisa, amma ya yi banza da magana ta. Lallai ku sani sarkinku shi ya janyo muku wannan masifa, domin da a ce bai yi ƙoƙarin yaƙan Murƙisa ba ya miƙa wuya ta yi mai yankan rago, to da yanzu kuna zaune lafiya da ita. Cikin jimami na ce, ya kai bokan bokaye, yanzu babu wata mafita game da al'amarin Murƙisa. Kai sani cewa a kullum kwanan duniya sai ta kashe rayuka sama da 10. Boka Musahul ya sauke ajiyar zuciya ya ce, bincike ya nuna a duk faɗin duniya babu wanda zai iya yaƙar Murƙisa har ya samu nasara a kanta face wasu baƙin jarumai mabiya addinin Musulunci. Waɗannan jarumai mace ne da namiji, ana yi masu laƙabi da Sadaukai uban sadaukai. Nan da kwanaki 20 hanya zai ratso da su ta wannan birni, a sannan ne za su yaƙi Murƙisa su hallaka ta. Yayin da muka ji abin da Boka Musahul ya faɗi sai muka cika da tsananin farin ciki, muka yi wa Boka Musahul godiya. Ya kai wannan jarumi, to ka ji labarinmu da labarin birninmu. Waziri Abu Huzaifa ya ƙarake labarinsa da faɗin haka.
Yarima Juresh da ya kasake yana sauraron Abu Huzaifa ya ce, "Na ji labarinku kuma na yi matuƙar tausaya muku, amma yanzu ina 'yar uwata take?" Galadima Umkanu ya yi murmushi ya ce, "Taho mu tafi wurinta." Nan Yarima Juresh da Abu Huzaifa da Galadima suka fice daga ɗakin suka nufi wani sashi na gidan sarautar, inda Yarima Juresh ya ringa kalle-kalle tamkar ɗan ƙauye sabon shiga. Babu abin da ya baiwa Yarima Juresh mamaki illa ganin duk inda suka wuce sai ka ga hadimai da dakaru na tsugunawa suna gaishe shi. Ba su jima da fara tafiyar ba suka iso cikin wani tangamemen turaka, ko da shigarsu ciki sai fuskan Yarima Juresh ya faɗaɗa da murmushi sakamakon ganin 'yar uwarsa Lubaina da ya yi a zaune a gaban wani dogon teburi mai ɗauke da kayan ciye-ciye da shaye-shaye. Lubaina ta yi shiga irin ta sarauta inda ta sanya dogon riga har ƙasa, sannan ta yafa alkyabba mai matuƙar tsada, hakan ne ya yi matuƙar fiddo da kyawunta. Yayin da Yarima ya arba da ita sai ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Lubaina ko tana tare ne da wasu dattijan mata su biyu suna hira cikin raha, yayin da ta haɗa idanuwa da Juresh sai ta ga ita yake kallo. Cikin wasa ta yi masa inkiya da hannu kan me ya faru. Yana murmushi ya ɗaga hannuwansa alamun babu komai, ita ma ta yi murmushi ta sake yi mai inkiya kan cewa ya ƙaraso mana. Ba musu Yarima ya ƙarasa ya haye saman kujera yana fuskantar Lubaina. Har yanzu idanuwansa sun gagara kaucewa daga kanta. Bayan sun ci sun sha, Yarima Juresh ya dubi Waziri Abu Huzaifa ya ce da shi, "Ya kai wannan tsoho, kai sani cewa ba ƙarfi ko dabararmu ba ne ya sa har muka ci nasara a kan sarauniyarku ba, illa taimakon Ubangijin Musulunci. Ubangijin Musulunci shi ne Allah Subhanahu wa Ta'ala, shi ne ya halicci duniyar nan da komai da ke cikinta. Ina mai umartar ku da kai da mutanenka da ku ƙaurace wa bautar aljannu da gumaka, ku shigo cikin addinin Musulunci domin ku samu tsira duniya da lahira." Abu Huzaifa ya murmushi yayin da ya ji kalaman Yarima Juresh ya ce, "Ya kai sadauki uban sadaukai, ai tuni muka ba da gaskiya ga wannan addini naku tun sa'ad da kuka yi nasarar hallaka sarauniya Murkisa. A shirye muke da shiga addinin nan naku." Nan take Yarima Juresh ya biya musu kalmar shahada, sannan suka ɗunguma gaba ɗayansu suka nufi fada. Suna isowa fada suka iske cincirindon jama'a har babu matsaka tsinke, nan aka raɗa Abu Huzaifa a matsayin sarki, sannan gaba ɗayan mutanen birnin suka karɓi addinin Islama. Sai da Yarima Juresh da Lubaina suka shafe kwanaki 10 a birnin Dima suna koyar da mutanen birnin yadda ake ibada, sannan suka yi shirin tafiya. Sarki Abu Huzaifa ya ba su guzuri mai yawa, ya raka su har ƙofar gari suka yi bankwana. Yarima da Lubaina suka dumfari gabas. Ko da suka fara tafiyar sai Yarima ya ce da Lubaina, "Ya ke 'yar uwata, shin meye hasashenki a kan nisan tafiyar nan tamu? Kina ganin za ta kai mu kwanaki nawa kafin mu isa birnin Mahalbar Sadar?" Lubaina ta ce, "A nawa tunanin ba zai fi tafiyar watanni ba." Can Lubaina ta nisa ta ce, "Ya ɗan uwana, yanzu idan muka isa birnin Mahalbar Sadar har muka yi nasarar hallaka Sarki Ibbahu, za ka bar ni ka wuce birninka ko?" Ta ƙarasa maganar tana duban Yarima. Yarima ya jijjiga kai ya ce, "Ki sani cewa na ɗaura Baba Halizu alƙawarin duk wuya duk rintsi zan kasance a tare da ki. Ko da mun hallaka Sarki Ibbahu, to babu abin da zai sa na rabu da ke sai mutuwa." "To amma idan kai aure fa, yaya kenan?" Lubaina ta tambaya. Yarima ya murmushi don ya fara ɗago inda maganar tata ta dosa. "To wa zan aura? Ai babu wata mace da zan aura a gaba ɗaya faɗin duniyar nan face 'yar uwata mai kula da ni dare da rana." Yayin da Lubaina ta ji haka sai kunya ya kama ta, ta rufe fuskarta da tafin hannu ta ƙara wa dokinta gudu. Murmushi kawai Yarima ya yi. Babban fada ce da aka gina ta da zallan baƙin ƙarfe, aka yi mata daɓe da zinare, an ƙawata fadar da kayan ƙawa na gani a faɗa. Daga gaban fadar karagar mulki ce a girke, ita kanta karagar ma abin gani a yaba ce. Wani jibgegen ƙato ne mai ƙirar mutanen farko yake zaune a kan karagar. Ƙaton yana sanye ne da kayan sarauta, a gabansa ga 'yan majalisa nan a zazzaune. Gefen 'yan majalisar kuwa dattijai ne masu kiɗan molo da ganguna. Dattijan sun himmatu sosai wurin yin kiɗan yayin da wasu tsala-tsalan 'yan mata bakwai ke tikar rawa a gabansu. In ka ɗauke sautin kiɗan molon da ke tashi da kuma sautin dariyar jibgegen mutumin da ke zaune a kan karagar nan, babu wata sauti da kunnuwa kan iya tsinkaya a cikin fadar.
Jibgegen ƙaton kuwa sai dariya yake yana ƙwalƙwalar giya, sai da ya tatike tulunan giya 10 sannan ya sauko ya nufi wurin 'yan matan. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face ganin ko tangaɗi ƙaton baya yi, hasali ma jinsa yake tamkar bai sha wani giya ba. Wannan giya kuwa ko da cikin cokali mutum ya sha to sai ya bugu, amma sai gashi wannan jibgegen ƙato ya shanye tuluna 10 amma ko a jikinsa. Yayin da ƙaton ya isa wurin 'yan matan sai ya ci gaba da tikar rawa yana shafa jikunan 'yan matan nan. Ana cikin haka ne dakaru suka shigo da wani tsohon mutum tukub da yaro ɗan kimanin shekaru 10. Dakarun na shigowa da su suka gurfanar da su a gaban karagar sarkinsu. Yayin da jibgegen ƙaton ya ga waɗannan mutane biyu, nan take ransa ya ɗugunzuma, dukkan annuri da walwalar da yake suka juya suka koma fushi. Cikin ƙasaita ya tako gaban wannan tsoho ya tallafo haɓar tsohon ya ce, "Ya kai wannan tsoho, lallai ka sani yanzu zan aika ka lahira a bisa gagarumin laifin da ka aikata. Sanin kanka ne an shimfiɗa doka duk akan muddin yarima mai jiran gado ya fito, to ba a son a ga kowa akan hanya. Shi ne kai da jikan kuka bijire ma wannan doka?" Tsoho ya durƙusa ya ce, "A gafarce ni ya shugabana, ina da matsalar saurare ne a kunnena. Ko lokacin da yarima mai jiran gado ya zo wucewa ban ma san ya zo ba, gani nai kawai jama'a na rufe rumfunansu suna tikar gudu. Sam ban san abin da ke faruwa ba, shi kuma wannan yaron nawa ƙaramin yaro ne bai ma san meye duniyar ba." Jibgegen ƙaton wanda ba wani ba ne face Sarki Ibahu mai mulkar birnin Maharbar Sadar ya bushe dariya, sai da ya ɗau tsawon lokaci yana dariyar sannan ya zare takobinsa daga kwafenta. Cikin zafin nama ya ɗauke kan wannan tsoho. Ai sai kan ta yi sama tamkar an cilla ƙwallo, dungulmin kuwa ta cigaba da ɓulɓulo da jini. Ƙaramin yaron da ke tare da tsohon ya tsorata ainun da ganin abin da ya faru da kakansa. Ai sai ya fashe da kuka yana rungume gawar tsohon. Yayin da Sarki Ibahu ya ga haka sai ya sake fashewa dariya, sannan ya koma kan karagarsa ya zauna. Ya ce, "Shin ba cewa aka yi yara ƙananu ba su san meye duniya ba? To ashe dai sun san mecece mutuwa. Tunda ko suka san mutuwa, babu shakka sun san duniya. Ina sarkin yaƙi yake?" Ya ƙarasa maganar cikin tsawa. Wani jibgegen ƙato da ke tsaye a gefe guda cikin 'yan majalisa, sai dai ko kaɗan bai kai Sarki Ibahu girman jiki da mummurɗewa ba, ya amsa cikin salon fareti, "Gani nan ya shugabana." Sannan ya matso kusa da karagar sarki. Sarki Ibahu ya dube shi ya ce, "A gaggauta tsire wannan yaro a tsakiyar gari a gaban idanun mutane domin ya zama izina ga wasu." "An gama ya shugabana," Sarkin yaƙi Maushir ya faɗi. Sarki Ibahu na gama faɗin haka ya miƙe ya wuce cikin gidan sarauta, inda ya nufi sashen Yarima Ɗumakisu. Tun sa'in da Sarki Ibahu ya haye kan karagar mulkin birnin Mahalbar Sadar, sai ya kasance mutanen birnin sun shiga wani hali na ƙunci, takura da matsi. Domin kuwa Sarki Ibahu baya da aiki da ya wuce zalunci, ya mai da zalunci tamkar ruwan shansa, da hawansa ya ninka harajin garin.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.